Ƙurunƙus ta dai tabbata cewa sojojin Nijar, Mali, Burkina Faso sun fara haɗin kai da wato manyan ƙasashen duniya, kamar yadda rahoto ya gabata cewa jamhuriyar Nijar ma a yanzu haka ta haɗa kai da ƙasar Turkiyya, wadda wata gayyata ta musamman da shugaban ƙasar ta Turkiyya ya tura ma wato firaminista na jamhuriyar ta Nijar. Haka ita ma wato ƙasar Burkina Faso ta samu haɗin gwiwa da ƙasar Rasha. Wannan dai al'amari na faruwa ne a daidai gaɓar da suka sanar da cire wato kansu daga cikin ƙungiyar ECOWAS da ma raba gari da Faransa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a labaranmu na rana da kuma sharhi kan al'amuran yau da kullum kan abin da ya shafi Mali, Burkina Faso da kuma Nijar. Yanzu haka dai za a iya cewa wani ci gaba na sake samuwa ga ƙasashen Afirka, wato wanda suka raba gari ko kuma yanke duk wata alaƙa tsakaninsu da Faransa. Domin kuwa shugaban Burkina Faso ya tabbatar da cewa ba iya ƙungiyar ECOWAS suka fita daga ciki ba. Dukan wata wato tawaga da za ta sa su dinga yi ma Turawa bauta sun haƙura da ita. Wannan dai na nuni da cewa ƙasashen na Mali, Burkina Faso, Nijar, Angola, Najeriya da kuma wato Algeria. Sai dai za a iya cewa yanzu haka ƙasashen da suke yankin Afirka, Najeriya ba ta cikin irin wannan tsari, domin kuwa shugabanci ECOWAS ɗin ma a Najeriya yake. Sai dai wasu na kallon cewa dukan abin da ya shafi jamhuriyar Nijar ya taɓa arewacin Najeriya ne. Wannan ma yana ɗaya daga cikin gwagwarmayar da wato 'yan majalisun tarayyar Najeriya suka yi na ƙin bawa shugaba Tinubu goyon bayan yaƙan Nijar a wancan lokaci. Domin kuwa dukan abin da ya taɓa Nijar ɗin tamkar Najeriya ya taɓa. Yanzu haka dai za a iya cewa Nijar ɗin bayan haɗa kanta da ƙasa wato a Burkina Faso da Mali, akwai kuma wato haɗin gwiwa tsakaninta da Algeria da Morocco. Sannan kuma yanzu haka dai Firaministan na Nijar yanzu ya tsallaka zuwa wato ƙasar ta wato Turkiyya. Sannan kuma Nijar ɗin ma na da alaƙa kyakkyawa tsakaninta da ƙasar Rasha. Waɗannan dai su ne batutuwa da aka tattauna wanda Firaministan na Nijar ya zauna da shugaban ƙasar ta Turkiyya a jiya. Kuma dai zaman za a iya cewa an cimma yarjejeniyoyi da suka shafi kasuwanci, shigo da man fetur ɗanye da kuma abin da ya shafi gas. Nijar ɗin za ta fara kasuwancinta da sabbin kuɗaɗenta da ake tunanin za su fara aiki a kwanan nan. Domin kuwa akwai magana mai ƙarfi kan an kusa kammala buga waɗannan kuɗaɗe kaso 90 cikin 100, kuma a kowane lokaci kuɗin ka iya fara amfani. Don haka ake sa ran wato dole ne Nijar ɗin ta haɗa kai da manyan ƙasashe domin dai a samu kuɗaɗen ya sauƙaƙa. Kuma wannan kuɗi da zarar an fara da shi za a dinga cinikayya da ta shafi man fetur da ma gas da dai sauran abubuwan amfani da Nijar za ta iya fitarwa zuwa ƙasashen waje. Yanzu haka dai za a iya cewa wannan yarjejeniya tuni ta ƙullu tsakanin Turkiyya da ƙasar ta Nijar. Wani abun farin cikin ma shine ƙasar ta Turkiyya ita ce ta gayyaci Firaministan na jamhuriyar ta Nijar domin haɗin gwiwar.